Tatsuniyar masoyan zamani, gatanan gatanan ku ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. A yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar zamani. A cikin garin Katsina akwai wata budurwa mai suna Safiya. Safiya ta kasance mace mai kyau a cikin faɗin ƙauyensu. Haka zalika, Safiya mace ce wacce take bin umarnin iyayenta sau da ƙafa. Dukkanin abin da Safiya za ta yi, ba ta yin abu kai tsaye ba tare da shawarwarin iyayenta ba. Kowane lokaci Safiya ta kasance tana shawara da iyayenta dukkanin abin da ya shige mata duhu. Haka kowane lokaci Safiya take ta fama da hali na yanayin rayuwa. Duk abin da Safiya ba ta fuskanta ba a rayuwa, takan iya zaunawa da mahaifiyarta domin su tattauna, kuma mahaifiyarta ta ba ta shawarwari nagari game da yadda za ta gudanar da rayuwarta. Iyayen Safiya ba sa ƙaunar soyayyar da take yi a halin yanzu, domin sun ɗora Safiya a kan wata turba wacce ba soyayya ba ce a gabanta. Safiya ta kasance akwai wani kyakkyawan saurayi wanda take so a cikin ƙauyensu. Duk duniya babu abin da Safiya take so sama da wannan saurayi mai suna Balarabe. Tun suna yara, Balarabe da Safiya suke kallon kallon juna a tsakaninsu. Babu wanda ya furta wa kowa, sai dai amma kowa yana jin irin so a cikin zuciyarsa. Sai dai Safiya ta fi shi kamuwa, domin Safiya ce wacce ta gan shi ta ga tana so, kuma ta ga duk duniya, duk faɗin ƙauyensu babu namijin da ya mata wanda za ta iya tarayya da shi ta zamantakewar aure, sai wato wannan saurayi mai suna Bala. Balarabe ya fuskanci abin da Safiya take nufi, amma bai yi magana ba, so yake Safiya sai ta furtar da abin da yake bakinta. Haka a kwana a tashi, iyayen Safiya suka fuskanci wato halin da Safiya ta tsinci kanta a ciki na soyayya da take yi. Haka iyayenta matuƙa ransu ya ɓaci domin halayyar da suka ɗora ta a kai ta karatu ce ba ta soyayya ba. Safiya tana mugun jin umarnin iyayenta, don haka tana karatu tuƙuru a makaranta, sai dai kash, soyayya ta zo ta yi mata kamun bazata. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da yi mun sharing da kuma danna mun subscribe gami da samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci har suke garzayowa izuwa gare ku. Safiya ta fuskanci halin da take ciki na halin ƙunci da takura da rashin jin daɗi gami da rashin saurayinta wato Balarabe da ake shirin hana ta aurensa. Safiya tana son Balarabe sosai, kuma a yanda take ji a cikin zuciyarta idan har bata samu Balarabe ba, to komai yakan iya faruwa a tattare da ita, domin a yanda take gani takan iya rasa rayuwarta a game da sanadin soyayyar Balarabe. Balarabe kyakkyawan saurayi ne, don dukkanin 'ya macen da ta ga Balarabe to za ta yi marmarin ta yi ma'amala da shi. Haka Safiya a kowane lokaci son Balarabe ƙara yawaita yake a cikin zuciyarta. Yayin da mahaifan Safiya suka gane cewar lallai Safiya ta shiga cikin wani hali matsakaici mai matuƙar wahala, sun gaya mata cewar lallai ta fitar da wannan saurayi daga cikin zuciyarta, domin ba yanzu za ta yi aure ba, sai ta kammala karatun da suka ɗora ta a kai, domin karatu kawai suke so ta yi ba maganar aure ba. Safiya ta yi karatu sosai, sannan tana da matuƙar ƙoƙari wajen ganin fuskantar karatu da kuma jajircewa a fannin karatun da iyayenta suka ɗora ta. Soyayya ta fara rinjayar Safiya, domin Safiya tana tunanin Fara bijirewa umarnin iyayenta domin tana ganin yadda wannan saurayi yake shirin kuɓuce mata. Idan har wannan saurayi ya kuɓuce mata, to babu ita babu farin ciki, babu ita ba walwala ko kuma nutsuwa a tattare da ita. Haka kowane lokaci take ta faman addu'a akan Allah ya daidaita, wato ya dawo da hankalin iyayenta domin su fuskance ta, su duba halin da take ciki domin su fuskanci soyayyar da take damunta. Safiya al'amura sun fara sauya mata domin Safiya ta fara fita daga cikin hayyacinta. Makarantar da take zuwa karatu ya fare mata nisa domin karatun ya fara daina shiga cikin ƙwaƙwalwarta saboda tunanin yau da gobe na halin da ta tsinci kanta a ciki. Balarabe yana matuƙar son Safiya, sai dai yana baya-baya da al'amarin iyayen Safiya domin sun gaya masa cewar ba za su aura masa Safiya ba domin ba yanzu za su yi mata aure ba, karatu suke son ta yi. Don haka a kowane lokaci yana tunanin Safiya sosai, sai dai baya ƙudurtar niyyar cewar Safiya za ta zama matarsa saboda irin yanayin yanda ya ga iyayenta suka matsa da irin karatun da suke so Safiya ta yi. Suna so ta yi karatu mai zurfi, sai dai Safiya tana shirin bijirewa karatu domin ya fara fita daga cikin zuciyarta. Soyayya ce kawai take mata yawo a cikin zuciyarta. Har ta fara raɗe-raɗi da shawarwari a tattare da zuciyarta. Duk da Safiya mace ce wacce take bin umarnin iyayenta, dukkanin hukuncin da iyayenta suka gindaya mata, Safiya haka take yi, ko da ba daɗi, ko da daɗi ko babu, haka take aiwatar da wannan al'amari. Sai dai bayan wani lokaci, shekaru sun ja, Safiya har ta fara tunanin cewar yadda za a yi ta gudu ta bar gidan iyayenta domin ta je ta yi aure da wanda take so. Wannan shawarwari sun fara ƙarfi a cikin zuciyar Safiya. To masu kallo da saurare, kun ga dai irin halin da Safiya ta tsinci kanta a ciki. Idan har mace ta samu mijin aure, to yana da kyau a batta ta yi aure. Kada a ɗora ta a cikin layin da za a ce lallai sai ta kammala wani karatu sannan za ta yi aure. Komai yakan iya faruwa a tattare da ita ga kuma iyayenta. Takan iya sauya rayuwa. Wani lokaci takan yi rayuwa mara daɗi wacce za a zo ana da na sani a cikinta. To masu kallo da saurare, duka-duka a nan na kawo muku ƙarshen wannan tatsuniya tawa. Wane irin darasi kuka ɗauka game da wannan tatsuniya? Babban darasin da na ɗauka game da wannan tatsuniya shine idan har mace ta taso ta kai munzalin aure, idan har ta samu mijin da take so za ta aura, to iyayenta su taimaka su aura mata shi domin ba a san abin da hali zai yi ba. Takan iya faɗawa rayuwa mara kyau, mummuna, wacce za a zo a dinga Allah wadai ana nuna iyayen nata. Ku ci gaba da min sharing da kuma danna min subscribe domin samun tatsuniyoyi na daban-daban.